Daga ƙarshe dai Allah ya yi mahaifiyar Rara ta shaƙi iskan 'yanci, yayin da aka ceto mahaifiyar Rara daga hannun 'yan bindiga. Jim da kaɗan bayan fitowar mahaifiyar Rara, aka yi ram da wa'inda ake zargi da yin garkuwa da mahaifiyar Rara tare da samun wasu kuɗaɗe a hannunsu. An bayyana cewa an yi wato ainihin fansan mahaifiyar Raran ne da naira miliyan 26. A inda daga bisani dai 'yan sandan fararen kaya suka ci gaba da bincike har suka gano ɗaya daga cikin wa'inda suka yi wannan aika-aika, wanda aka bayyana yana hannu, duk da kasantuwar har yanzu dai ba a bayyana shi wa idan duniya sun ga abin da ya wakana ba. Amma dai DW Hausa ta taho mana da cikakken jawabin kamar yadda suka bayyana a shafinsu.
A cikin dajin Makarfi da ke jihar Kaduna, jami'an tsaron sirri na DSS suka kama mutumin da ake zargi da zama ɗaya daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Bayanai sun ce jami'an tsaron su afka cikin dajin a daidai lokacin da waɗanda ake zargi suke tsaka da kasafta kuɗin fansar da suka karɓa daga mutanen da suka yi garkuwa da su. Majiyoyin sirri daga jami'an tsaron na sirri da ke aiki a ofishinsu na Kano sun ce suna zargin mutumin da suka kama da hannu dumu-dumu a kitsa yadda aka sace mahaifiyar Rarara. Jaridar Daily Trust ta kuma rawaito cewa jami'an tsaron sun kuma hallaka wani da ake zargi da hannu a satar dattijuwar. Bugu da ƙari, wata majiya mai tushe ta shaida wa jaridar cewa an kwato kuɗin da suka kai naira miliyan 26,500 a hannun waɗanda ake zargi da ake tunanin na cikin kuɗin fansar da suka karɓa. Bayanan na sirri sun kuma nuna cewa rahotanni na ƙarƙashin ƙasa ne suka kai ga samun wannan nasara, inda jami'an DSS suka garzaya dajin na Makarfi kuma suka kai farmaki suka tarwatsa gungun wasu mutane biyar a lokacin da suke tsaka da rabon kuɗin da ake zargin na fansa ne. Majiyar mai tushe ta ce jami'an na DSS sun kama mutumin mai suna Hamisu da yanzu haka yake hannunsu bayan ya sha harbin bindiga, sannan sun kuma bindige wani mai suna Bature. Makonni kusan uku da suka gabata dai ne waɗansu mahara suka sace mahaifiyar mawaƙi Dauda Rarara a ƙauyensu na Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. Daga bisani dai, dattijuwar Hajiya Hauwa'u Adamu ta kuɓuta bayan ta kwashe kwanaki 20 a hannun waɗanda suka yi garkuwa da ita. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Masoya da mabiya sun taya Rara murnar samun 'yancin mahaifiyarsa daga hannun 'yan bindiga, wanda a baya aka yi ta cece kuce aka yi, inda mutane suka yi ta mugun alfaba'i da mummunan zance kan mahaifiyar tasa. Tun dai daga wannan lokaci dai ba a ji Rara ya faɗi komai dangane da makoman mahaifiyar tasa ba, a inda wasu suka zargi ma cewa koma dai siyasa ake yi da mahaifiyar domin a samu wasu 'yan canji daga hannun 'yan siyasa. A inda mutane suka bayyana cewa ai mahaifiya ta wuce wasa, duk yadda mutum ke wargi ko son kuɗinsa ai ba ya yi wasa da mahaifiya ba. Amma dai daga ƙarshe Raran ya fito ya bayyana jawabi tare da godiya ga masoyansa, a inda suka dinga masa fatan alkhairi da jinjina a sadda lamarin ya wato ainihin faru na kubutanta. Ya bayyana jin daɗinsa ƙwarai matuka ga masoyansa, a inda ya musu fatan alkhairi a cikin wani bidiyo mai tsawon minti 4. Za mu sa muku wannan bidiyo kai tsaye domin ku saurari irin farin cikin da Rara ya wajen kuɓuta mahaifiyarsa. Sai dai abin tambaya shine, shin salon siyasar Rara zai canza ko ba zai canza ba? Shin suwa suka fi bashi gudunmawa, APC ko PDP? Duk da kasantuwa an ga Atiku Abubakar ya fito ya jajanta wa Rara, kuma ya yi fatan alkhairi da addu'an fitowanta, kuma ya buƙaci a yi maza-maza a bididdigin yadda ya kamata wannan baiwa Allah ta fita. A yadda ake ganin dai Atiku na ƙoƙarin janye Raran ne daga jikin Tinubu saboda zaɓen shekara ta 2027, da wanda ake sa ran Atiku zai tsaya wannan zaɓe domin ya sake karawa da gwamnatin APC. Duk da kasantuwan mutane suna ganin cewa ya tsufa, ya kamata ya koma gefe ya tsaye da wasu matasa su zama ubanni masu ba da shawara. Bari dai mu bakku da wannan jawabin godiya na Dauda Kahutu Rarara dangane da kubutar mahaifiyarsa. Yau dai Dauda Kahutu Rarara yana cike da farin ciki da annashuwa. Mahaifiyarsa ta shaƙi iskan 'yanci, sai dai mu ce dai Allah ya kiyaye gaba. Amma ga jawabin kamar haka.
Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba ɗaya. Gani ga mahaifiyata Mun fito don nuna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki na al'ummar duniya, malamai da 'yan kasuwa da ma mutanen gari, yadda aka nuna mana ƙauna da soyayya don gudanar da addu'o'i. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Godiya ga mai girma shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu. Godiya ga matar shugaban ƙasa Sanata Remi. Godiya ga NSA, ma'ana mai ba da shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Godiya ga Sanata Shehu Buba wanda yake wakiltar jami'an tsaro a Senate. Godiya ga wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga an wannan baiwa Allah ta fito. Ina godiya ga Abdulmaliki Zubairu, wakilin Marbin Kudu, wanda ya taimaka min yadda shi mai aikata ɓangaren su an daɗe ana yin wannan abubuwa. To na nemi shawarar, mun nemi shawari da gurin shi. Mutanen dai ba su mai aikata ba za su kirgu ba. Muna godiya, muna godiya. Abinda ya sa ku da mamana, to ta ce tana so ta zo ta yi godiya ga al'umma annabi waɗanda suka taimaka da addu'o'i, domin wannan addu'o'i sun yi tasiri ga mama.
Assalamu alaikum. Dangin annabi, mun fa gode. Na gode, Allah ya ba da lada, Allah ya rufe asiri. Na gode, na gode, Allah ba da lada. Ubangiji Allah ya rufe asiri al'umma annabi. Da malamai da dukkan al'umma, Allah ba su lada.
Amin.
Al'umma ta ce Allah ya ba su lada, Allah ya ba da lada.
To amin dai. To wannan daga bakin mama kenan. To ni kuma dan mama gani ina ƙara jinjinawa ga al'umma annabi, maza da mata, gari da ƙauye, da ma na wajen Najeriya, waɗanda jama'a wanda suka je suna ta ɗawafi akan wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi. To amma alhamdulillah gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa, mama ta dawo gida. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaro, jami'an tsaron Najeriya. Wallahi ni na ga abubuwan da da ban ma san da su ba waɗanda ake sai a dan ce da mun wani abun ya same ka zaka ga wani abu. Dan kafin mama ta fito a cikin, daga kama mama zuwa fitowarta, ni da idona na ga mutane an fidda mutane sun kai 800. Waɗannan ni na gani da idona saboda na shiga system ɗin ko kuma ana nuna mun irin ƙoƙarin da ake yi na harkar tsaron. To da ban shiga nan da ban san ana yin wannan ba. To amma alhamdulillahi yanzu na sani. Ina ƙara godiya ga shi shugaban ƙasan maimaita da kuma matarsa da kuma mutanen da suna da yawa. Gaskiya ba za mu manta da wannan gudunmuwa da aka mana ba, musamman ta addu'a, saboda addu'an nan ta yi tasiri. Addu'ar da aka yi akan mama, akan wannan bayan Allah da suka ɗauki mama, ta yi tasiri. Saboda a cikin abin da nake so in baku misali, akwai wanda shi an kai shi ya yi sati 4 a can. Washe gari zai fita, ran da ana gobe zai fita aka kawo mama. Ya ce shi da ya ga tana kuka, ya ce shi ba zai fita ba, zai tsaya ya kula da wannan tsohuwar. Mutumin nan sai da ya sati 2 da kwana 4 bayan fashi an sallame shi, daman ya wata ɗaya. To haka wannan tasirin addu'a ne. Kuma abun mamaki, shi wannan bawan Allah Kirista ne, ita kuma musulma ce. Ita tana salloli tana addu'a a gurin nan, shi kuma yana addu'a ta coci Allah ya kuɓutar da mama. To haka wannan tasiri na addu'a wanda malamai suke ta yi a masallaci da alƙunut, Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya kare ta, Allah ya kare mutuncinta, Allah ya bayyana cikin aminci. Wallahi wannan addu'a ta yi tasiri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Mama ta ɗan sha wahala, amma gurin tafiya da ita ne suka tafi da ita suka ja ta a ƙasa. To wannan abin shine ba ta wahala. Amma tun da aka kai ta can, sai kuma Allah ya kawo wani ikon Allah, Allah ya kawo wani addinin sa daban, addinin ta daban, amma dai an haɗu 'yan Najeriya, Allah ya kawo shi akan matsayin shi ne ya ci gaba da bata gudunmawa har ta dawo cikin iyalinta. Na gode, na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A nan matakin muke cewa muna fatan Allah ya kiyaye gaba dangane da abin da yake wakana na sace-sacen mutane. Duk da kasantuwar 'yan adawa dai bakin su bai rufe ba har zuwa lokacin da mahaifiyar Raran ta wato kuɓuta. Sun ce sun gano cewa Wannan ƙoƙarin kuɓutar da ita da aka yi ta hanyar gano mutum ɗaya da yake da hannu dumu-dumu kan kama mahaifiyar Rara, har an gano mutum ɗaya, me ya hana a gano sauran mutane da suke garkuwa da 'ya'yan talakawa? Suka bayyana wannan a matsayin son rai, dama da gangancin ake barin mutane suna abin da suka ga dama. Don haka ko shakka babu duk wani uzuri da ake yi wa gwamnati to uzuri ne kawai na banza, domin kuwa da gangan take bari ana yin abubuwan da bai dace ba. Domin idan kaga an ɗauki mataki na gaggawa to an taɓa wani mutum sananne ko kuma wani mutum da ake sa ran amfana da shi a gwamnatance. Wannan yasa matasa dai suka yi Allah wadai da irin wannan al'amari, kan cewa ya kamata gwamnati ta daina bambance tsakanin 'yan adam da 'yan adam, don dukkaninsu 'yan Najeriya ne, suna da haƙƙi a musu yadda ake wa kowa wajen kuɓuto da su daga hannun 'yan ta'adda.